Babban matsalan da muke da shi shine yanzu makilin ɗinmu akwai fluoride a ciki. Fluoride ɗin da aka yi bincike, sai aka gane cewa akwai bacteria da ita take ɗaukan nitric dioxide ɗin ta kai shi cikin jini. To wannan fluoride ɗin yana kashe shi. To duk binciken yana nan. To kaga kenan abubuwa fa dole sai an yi a hankali sosai sosai, in ba haka ba mutum zai ji ya ƙare a wani abu daban.
Me shawara akan makilin?
To shawara akan makilin, aka raba kalla, a shawara akan makilin a gurguje, mu gaskiya mun fi son da a dinga amfani da irin su itacen neem ɗin nan ko su aswakin nan. Wallahi likitoci da kansu Turawa sun yi ittifaki ba abin da ya kai aswaki, ba abin da ya kai aswaki. Kuma bakin kan ma yana da magoginsa daidai gwargwado, so yana da sinadaran da suke goge shi. To saboda haka in kana amfani da aswaki, to ka wuce wurin. Ba mu hana, akwai toka, bai da side effect. Akwai gishiri, bai da side effect. Ka taba jin ana maganan kalkal kalkal haƙora? Da zamanin mu, kakannin mu, ana kwatance da farin haƙori ne? Ba a yi. To gargajiyan da muke rainawa fa, wallahi shine namu na ƙarshe. Kuma abin da ya sa kuka ga yanzu kwata-kwata mutum ya zama bunsuru ba gemu kenan. So irin wayannan abubuwa na gefe-gefe, wallahi mu dube su da idon basira, mu kiyayi kanmu da ƙilƙil ƙilƙil banzan nan fa, ƙilƙil ne fa, baya komai.